10 na safe. Kuna iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram a Nasara Radio 98.5 FM ko ku ziyarci shafinmu na intanet www.nasararadio.com. Da cikin labaran za ku ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ƙalubalanci tsohon gwamnan Legas kuma ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu. Rundunar sojin Najeriya da ta ƙasar Turkiyya sun bayyana aniyarsu ta yin aiki tare wajen yaƙi da ta'addanci da ƙasashen biyu ke fuskanta. Da ƙetare, Amurka ta yi tir da harin makamai masu linzami da Rasha ta afkawa tashar ruwan Odessa na ƙasar Ukraine. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa ta cikin labaran Nasara. Yau muna Lahadi 25 ga watan Zulhijja na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 24 ga watan Yuni na shekarar 2022 miladiyya. Sunana Jabir Ali Dan Abba kuma nake ɗauke da labaran a daidai wannan lokaci. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Tinubu ya ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya nemi ya yi masa abokin takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2007. Tinubu ya nemi Atiku, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, da ya daina zubarwa da kansa mutunci ta hanyar furta kalamai na rashin gaskiya yayin da Najeriya ke buƙatar jagoranci na gari. Wannan dai yana zuwa ne a matsayin martani ga kalaman da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi dangane da takarar musulmi da musulmi. A wata hira ta musamman da ya da gidan talabijin na Arise TV ranar Juma'a, Atiku ya yi iƙirarin cewa ya raba gari da tsohon gwamnan jihar Legas ne saboda dagewarsa na zama abokin takararsa a zaɓen shekarar 2007. Sai dai a wata sanarwa da Tinubu ya fitar ta hannun mai magana da yawunsa Tunde Rahman, ya ƙaryata iƙirarin da Atikun ya yi. Yana mai cewa Atikun ne da kansa ya nemi Tinubu ya yi masa abokin takara a shekarar ta 2007. To, a wani labarin kuma, Atiku Abubakar ya ƙalubalanci takwaransa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Tinubu da ya fito su yi muhawara gaba da gaba ta tsawon sa'a ɗaya kacal a gidan talabijin domin tattauna batutuwan da suka shafi ƙasa. Wannan dai yana zuwa ne a matsayin martani ga kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu wanda ya yi iƙirarin cewa Atiku bai shirya mulkin ƙasar nan ba. A bayan bayan nan ne dai kwamitin yaƙin neman zaɓe ya mayar da martani ga kalaman da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi kan takarar musulmi da musulmi. Dangane da hakan ne Atiku ya buƙaci Tinubu da ya amsa gayyatar gudanar da muhawara a tsakaninsu ta sa'a guda domin a bambance wanda ya cancanci jagorancin ƙasar nan a tsakaninsu. Sanarwar da mai magana da yawun Atiku Paul Ibe ya raba manema labarai ta ce, muna ƙalubalantar Tinubu da ya gabatar da kansa domin gudanar da muhawarar awa guda da Atiku domin nuna wa duniya cewa yana da masaniya da kuma cikakkiyar lafiya kamar ɗan takarar namu. Ibe ya kuma ce jama'a na iya bincike domin tabbatar da sahihancin shaidar karatunsa, amma kuma hakan ba mai yiwuwa ba ne ga wasu 'yan takarar. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun kashe mutane 645 a jihar cikin watanni 6, wato daga watan Janairu zuwa Yunin wannan shekara ta 2022. Gwamnatin jihar ta bayyana hakan ne cikin wani rahoton tsaro kan tashe-tashen hankula a jihar da ta fitar ranar Juma'a. Rahoton ya bayyana cewa an kashe adadin waɗannan mutane ne a hare-haren ta'addanci da faɗan ƙabilanci da kuma na 'yan fashin daji. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Samuel Aruwan a wata sanarwa da ya fitar ya ce kusan kashi 1 bisa 3 na waɗanda aka kashe 234 an kashe su ne a kudancin Kaduna. Tare batun tsaron, 'yan bindiga sun tare wasu makiyaya 'yan asalin jihar Kebbi tare da yi musu fashin shanu aƙalla 2,000 a jihar Sokoto. Makiyayan na hanyar su ta komawa gida ne 'yan bindigar suka tare su, suka ƙwace musu dabbobi, suka kai maɓoyarsu da ke cikin daji a jihar Zamfara. Sakataren ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah na jihar Kebbi, Abubakar Bello Bandam, ya shaidawa 'yan jarida cewa ganin maharan ɗauke da muggan makamai ya sa makiyayan tserewa dole domin tsira da rayuwarsu suka bar dabbobin nasu a nan. Ya ce an saba a duk shekara a lokacin rani makiyaya kan kai dabbobinsu kiwo a yankin Borgu sannan su juyo da su gida idan damina ta sauka. Abubakar ya bayyana cewa ba a samu asarar rai ba a harin, amma kawo yanzu ba a samu cikakken labarin halin da makiyayan suke ciki ba. Kazalika har yanzu rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai ba game da wannan lamari. Kwamitin haɗin gwiwa na ƙungiyoyin ma'aikatan manyan makarantun gaba da sakandare sun nuna rashin gamsuwa da rahoton kwamitin da Farfesa Nimi Biri ya miƙa wa gwamnatin tarayya domin amincewa da shi.
Ƙungiyoyin sun haɗa da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta ƙasa wato SSANU da kuma ƙungiyar ma'aikatan ilimi da haɗin kai wato NASU. Shugaban kwamitin haɗin gwiwar Mr. Peter Adeyemi shi ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai ranar Juma'a a babban birnin tarayya Abuja. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa SSANU da NASU sun shiga yajin aiki na tsawon watanni 4 saboda rashin aiwatar da yarjejeniyar da suka ƙulla da ƙungiyoyin. A cewarsa, abin mamaki ne a ce ko kaɗan ba su fara tattaunawa kan batun tantance albashi da sauran alawus-alawus ba. Ya ce bayan taron farko, ƙungiyoyin biyu NASU da SSANU sun tilasta wa kansu da kansu su haifar da tunani cewa kwamitin ba shi da cikakken bayani a ayyukansu. Shugaban Jack ya bayyana cewa tarurruka biyu da aka yi da kwamitin da ƙungiyoyin ba a tattauna batun ƙarin albashi da alawus-alawus ba. Nan kuma rundunar sojin Najeriya da ta ƙasar Turkiyya sun bayyana aniyarsu ta yin aiki tare wajen yaƙi da ta'addanci da ƙasashen biyu ke fuskanta. Sun bayyana hakan ne yayin da ziyarar kwana 5 da babban hafsan sojan sama na Najeriya Air Marshal Oladayo Amo ya kai Turkiyya, inda ya gana da takwaransa na Turkiyya Janar Hassan. Mutanen biyu sun jaddada muhimmancin amfani da jirage marasa matuƙa wajen yaƙi da ta'addanci don inganta aiki tare da kuma jaddada aniyarsu, a cewar sanarwar da rundunar sojin sama ta Najeriya ta fitar a ranar Asabar. Amo ya nemi ƙarin taimako daga Turkiyya wajen gyarawa da yi wa makaman Najeriya kwaskwarima da kuma baiwa dakarun ƙasar horo. A nasa ɓangaren, Janar Hassan ya ce rundunarsa za ta taimaka wa Najeriya ta duk hanyar da za ta iya, kuma daga yanzu za ta gayyace ta shiga atisayen sojinta na shekara-shekara kamar na Anatolia Eagles. To labaran na zuwar muku ne daga nan Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 a zangon FM. Ku bibiye ma shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram. Ku laluba Nasara Rediyo 98.5 FM ko ku ziyarci shafinmu na intanet www.nasararadio.com. To madalla, barkanmu da dawowa. Kashin farko na labaran duniyar kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora, inda za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Amurka ta yi tir da harin makamai masu linzamin Rasha da suka afka wa tashar ruwan Odessa na ƙasar Ukraine ranar Asabar, kwana guda bayan da ƙasashen biyu suka rattaba hannu kan yarjejeniyar sake fara jigilar kayayyakin abinci ta tekun Black Sea domin kaucewa matsalar ƙarancin abinci a duniya. Jami'an Ukraine sun ce wasu makamai masu linzami guda biyu sun kai hari kan wuraren samar da ababen more rayuwa a tashar jiragen ruwa, yayin da suka yi nasarar harbo wasu biyu daga cikinsu. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka ta yi kakkausar suka kan harin, inda ya ce Rasha ce ke da alhakin ƙara zurfafa matsalar abinci a duniya. Harin ya gurgunta aikin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya da Ukraine suka yi na samar da abinci ga kasuwannin duniya, in ji Blinken a cikin wata sanarwa. A halin da ake ciki, shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya ce dakarun Ukraine sannu a hankali suna kutsawa yankin gabashin Kherson, wanda Rasha ta karɓe a farkon yaƙin da take yi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin matsala mai buƙatar kulawar gaggawa ta duniya. Wannan ayyanawa ita ce matakin ankararwa mafi girma da WHO ta ɗauka sakamakon ƙaruwar masu kamuwa da cutar. An bayyana matakin ne bayan kammala taron gaggawa da kwamitin kan cutar da ya gudanar a ranar Asabar. Mutum fiye da 16,000 ne ake zargin sun kamu da cutar a ƙasashe 75, a cewar shugaban hukumar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu cutar ta kashe mutum biyar, cutuka biyu ne kawai ke kan wannan mataki a yanzu, waɗanda suka haɗa da annobar corona da kuma yunƙurin da ake yi na kawar da cutar polio wato shan inna. To a nan kuma wata ƙungiya mai alaƙa da Alƙa'ida ta ɗauki alhakin mummunan harin ƙunar baƙin wake da aka kai babban barikin sojoji da ke kusa da babban birnin ƙasar Mali. Dama dai sojojin Mali sun zargi mayaƙan ƙungiyar Katiba da kai hari a ranar Juma'a, wato da kuma cikin wasu motoci guda biyu da suke maƙare da bama-bamai da suka kashe aƙalla soja ɗaya a Kati, barikin da shugaban riƙon ƙwarya Kanal Assimi Goita ke ciki. Majiyoyin wato sun ankarar da harin ne kusa da gidan shugaban gwamnatin mulkin sojin da kuma ministan tsaron su. Cikin sanarwar da wani shafi da ke bibiyar lamarin 'yan ta'adda a Mali ya fitar, ƙungiyar ta ce ta kai harin ne saboda sojojin hayan da Mali ta ɗauko da kuma Rasha don kashe wato waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a cikin ƙasar. Yanzu kuma za mu je ga jerin rahotannin da muke tafa da su.
Ƙungiyar masu siyar da shayi a Kano ta nuna rashin goyon bayanta kan matakin da masu gidajen biredi suka ɗauka na tafiya yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Rayyana Jibril Musa ne ya bayyana haka a yayin tattaunawarsa da wakiliyar Nasara Rediyo Aisha Abubakar Alfindiki.
A kan maganar yajin aikin da wannan masu biredi suke, gaskiya mu ba mu goyi bayan ba. Da dalili kuwa ma duk da dai mun ka abin nasu ma bai da tasiri, tun daga biredi nan dai yana yawo a cikin gari, mu ba mu san ba ma ana yi.
To amma ya kake gani, shi biredin kun tabbatar da sabo ake kawo muku ko kuma a wanda aka yi ne kafin a tafi wannan yajin aikin?
Eh, misali su dai mu abin da muke gani cewa da sun yi ne daman dan su yi ƙari nan gaba a tunaninmu. To kuma shi ne yasa muka ce ba ma goyon baya, kuma ko da neman ƙari zai fito ba za mu amince da shi ba, sakamakon duk sun kakkara kuɗaɗen daga ƙaramar sallar nan zuwa babbar sallah, duk sun yi ƙari gidajen biredin nan.
Kafin a dakatar da yin biredin, farashinsa na da da na yanzu duk ɗaya ne ko kuma a'a an ƙara farashi?
A dama sun ƙara farashin kuma suke magana cewa za su dakatar da shi, sun tafi yajin aiki ɗin. Shi yasa muka ce ba mu goyi baya ba, sakamakon duk sun kakkara, kuma ana yin yajin aiki da dama wani lokacin ai dan ai ƙarin. To shine dalilin da sa muka ce ba mu goyi baya ba, saboda yanzu wancan ƙarin da suka yi shi kuma a wani mataki yake kenan, tunda sun ƙara ba su gaya wa mutane ba, ba su tafi yajin aiki ba, kuma yanzu ga sun tafi yajin aiki don su yi wani ƙarin.
Ya makomar wannan sana'ar taku?
A mun jama'a muna yi lafiya lau, tun daga biredi nan duk muna ma amfani da shi. Mu ba mu san ba ma suna yajin aiki. Amma ko da za su yi ƙari ne nan gaba, mu kuma za mu kira mambobin mu mu gaya musu cewa to ba mu amince da wannan ƙari ba, saboda aka kasu ɗauki wani biredi wanda aka ƙara masa kuɗi. Tunda mu muke shan wahala muke yanka biredin nan ₦50, ₦100, ₦70, kuma mun gaigaya wa mutane, yanzu mutane sun karɓi ƙarin da suka yi, kuma yanzu wani irin ƙari ne za a ƙara karɓa nan gaba.
Masu gidajen biredin sun ce sun tafi yajin aikin ne sakamakon tsadar kayan haɗin biredin. A ƙoƙarinta na ganin an bibiyi ayyukan da ake sanyawa a cikin kasafin kuɗin kowace shekara da suka haɗar da wato ayyukan more rayuwa, ɓangaren lafiya da kuma ilimi, ƙungiyar nan ta Kano Sustainable Community Platform haɗin gwiwa ga ECP First ta bibiyi wasu daga cikin ayyukan da aka sanya a kasafin kuɗi. Ga rahoton Sajida Sani Adam.
Da yake gabatar da jawabi game da ayyukan da suka fara bibiya, Tahir Mahmud Sale ya ce sun shirya taron ne domin gabatar wa ma'aikatar kasafi da tsare-tsare game da sakamakon da suka samu a bibiyar ayyukan da aka sanya a kasafin kuɗin jihar Kano na shekarar 2022.
Abin da ya sanya muka shirya wannan taro shine domin mu sanarwa su Ministry of Budget and Planning, Ministry of Health, Ministry of Education da Ministry of Works game da bibiyar da muka yi da kuma sakamakon da muka gani akan budget ɗin jihar Kano na 2022, wanda yana da kwata 4 na 2021 da kuma kwata 1 na 2022. Kamar yanzu performance ɗin da muka faɗa na infrastructure kuma da 0.4% ne, wanda is very low. Ya kamata a ce gwamnati ƙara hubbasa ganin cewa an cimma abin da ake buƙata zuwa ƙarshen 2022 din. Idan muka ci tafiya a irin wannan yanayin da muke tafiya, gwamnatin Kano ba ta iya cimma 100% na abin da ta propose na ɓangaren infrastructure budget ta 2022 ba. Kan ɓangaren lafiya muna gani sun making hubbasa mai kyau, percentage ɗin ya ɗaga sosai, amma akwai wanda aka tsaya a kwata 1 za a kammala su amma su kammalu a kwata 1 ba.
A nashi ɓangaren, mataimakin daraktan ma'aikatar kasafi da tsare-tsare, Khalid Khalid, ya ce irin wannan aikin yana ƙara zaburar da gwamnati wajen sanya ido akan ayyukan da take yi na ci gaban al'umma, inda kuma ya yaba a bisa huɓɓasawar da wannan ƙungiyar ta yi na ganin ta bibiyi ayyukan ci gaban al'umma.
Taron ya cimma abubuwa da dama, domin wasu project ɗin ta hanyar taron aka ƙirƙire su, wasu kuma aka ƙarasa su, kuma ya wayar da kan mutane da dama yanda al'umma za su shiga harkar kasafin kuɗi ba na harkar gwamnati ba kawai ta tsaya a zaɓe ba, har bayan zaɓe da aikace-aikacen gwamnati.
A nashi jawabin, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aikin bibiyar da yake ƙungiyar Kano State Sustainable Community Platform, Idris Haruna Kango Gaya, ya ce sun zaɓi ƙananan hukumomi guda 12 inda aka bibiya suka gano ayyukan da aka aiwatar da kuma waɗanda ba a fara ba.
So akwai ayyuka kimanin guda 80 da muka bibiya, akwai wasu a ɓangaren lafiya, wasu a ɓangaren ilimi, wasu a ɓangaren kuma infrastructure. Akwai matsaloli da suke faruwa musamman ga ayyukan da ba a riga da an fara ba. Hakan ya faru ne sakamakon rashin kuɗi, gwamnati bata saki kuɗin da za a je a yi waɗannan ayyuka ɗin ba. So wannan shine babban dalilin da ya sa ba a yi ba. So daga cikin waɗanda aka gama kuma waɗansu gaskiya akwai ɗan ƙorafi da al'umma suke da shi na rashin ingancin ayyuka ɗin. Akwai aiki da muka gani an yi wanda titi ne, amma kuma za ka ga titin gaskiyar magana kamar ko kaurinsa bai kai ba, kuma faɗinsa haka bai kai ba shi ma. So akwai kuma a ɓangaren lafiya aikace-aikacen da aka yi wanda alhamdulillah an yi su ingancinsu ya kai.
Kuma an yi su kusan 100%.
Kabiru Idris, shugaban ƙungiyar, ya bayyana gamsuwa bisa ci gaban da aka samu.
Muna fito da ayyukan da muke sakawa a budget kai tsaye daga wajen mutane a ƙasa, mazaɓu kenan, outreach ɗin. So muna da ƙungiyoyinmu, muna da mazaɓu guda 11. Kowace ƙungiya da take mazaɓa 11 tana da ƙungiyoyi wanda suke daga garuruwan masu unguwanni. Wannan ƙungiyoyin su suke zama da jama'ar su garin wannan garin, jama'ar garin, town hall meeting kenan, su faɗi meye buƙatunsu da suke so a sa musu a budget. Mun gano level ɗin ayyukan da gwamnati ta iya implementing da wanda ba ta yi ba. Daga nan ne za mu gane meye next action da ya kamata mu ɗauka na wajen bibiyar sauran abubuwan da gwamnati ba ta iya releasing an yi ba. So wannan shine so.
Taron ya samu halartar ɓangarorin gwamnati, ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma 'yan jaridu. Ƙarshen rahoton kenan, Sajida Sani Adam, Nasara Radio.
To da wannan ne kuma za mu je ga rahoton kasuwanci da hadadar musayar kuɗaɗe tare da Nusaiba Jibril Sani.
Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasa, wato AON, ta ce akwai yiwuwar ƙarancin man jirgin Jet A1 da ya yi ƙamari da zai iya shafar jadawalin tafiye-tafiye. Mai magana da yawun hukumar tata, Farfesa Obira Okonkwo, shi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a jihar Lagos. Ta cikin sanarwar, Farfesa Obira Okonkwo ya yi kira ga jama'a da ke tafiye-tafiyen da su fahimce su, yana mai cewa wannan wani hasashe ne amma babu tabbaci kuma ba niyyarsu ba kenan. Sai dai hakan ka iya faruwa ne sakamakon ƙarancin man da ake fama da shi a ƙasar nan. Idan muka tsallaka hada-hadar canjin kuɗaɗe kuwa, bisa farashin Babban Bankin Ƙasa na CBN, a yau dala Amurka ana canjar da ita ne akan naira 425 da kobo 50 bisa farashin babban bankin. Euro na nahiyar Turai ana canjar da shi ne akan naira 422 da kobo 92 bisa farashin Babban Bankin Ƙasa CBN. Yuan na China kuwa ana canjar da shi ne akan naira 61 da kobo 34 bisa farashin babban bankin. Cedi na ƙasar Ghana ana canjar da shi ne akan naira 50 da kobo 6 bisa farashin Babban Bankin Ƙasa CBN. Pound Sterling na ƙasar Ingila kuwa ana canjar da shi ne akan naira 497 da kobo 15 bisa farashin Babban Bankin Ƙasa CBN. Riyal na Saudi Arabia ana canjar da shi ne akan naira 110 da kobo 23 bisa farashin Babban Bankin Ƙasa CBN. Nusaiba Jibrin Sani, labaran Nasara.
To an gaida Nusaiba da wannan rahoto, kuma kai tsaye muna tare da wakilinmu na fagen wasanni Muhammad Wasil Kawon Megal.
Idan muka fara da nan gida jihar Kano, har yanzu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a kafafen yada zumunta suna ci gaba da jan hankali da mai girma gwamnan jihar Kano da ya kamata daga sama har ƙasa kowane shugaba na hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ya ajiye aikinsa, duba da faɗuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ɗin ta yi gurbin gajiyayyu. Magoya baya suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu duba da cewa idan har Kano Pillars za ta faɗi, to ya kamata a ce gwamnati ta rushe ko kuma kowa ya ajiye aikinsa, wanda haka ne zai sa gwamnatin ta yi yunƙurin fama yin wani gyara a nan gaba. Sai dai magoya bayan suna ganin idan har gwamnati ta gaza yin haka, to la shakka fa za a ci gaba da yin kitso da kwarkwata a wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Wannan shine karo na farko cikin aƙalla shekara 21 da Kano Pillars ta faɗa gurbin gajiyayyu. Idan mun tsallaka nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi raga-raga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙwallaye 4-0 a wani wasan sada zumunci da suka fafata a daren jiya. Yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasara da ƙwallo ɗaya mai ban haushi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda sabon ɗan wasan Barcelona Raphinha shine ya samu nasarar jefa wannan ƙwallo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙwallo ɗaya mai ban haushi, wanda ɗan wasa Erling Haaland Brown shine ya samu nasarar jefa wannan ƙwallo ɗaya tilo a raga. Muhammad Wasilu Kawon Mai Gari, labaran Nasara.
An gaida Muhammad Wasilu Kawo Mai Gari da labarin wasanni. A yunƙurinta na tallafawa mata masu lalurar yoyon fitsari, ta ja hankalin al'umma da su daina nuna halin ko in kula ga mata masu lalurar yoyon fitsari a al'amuran rayuwa. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin mai wato Malam Baba Musa, wanda shine shugaban gidauniyar da ke kula da masu yoyon fitsari ta ƙasa, a yayin da yake tattaunawa da manema labarai. Ga rahoton Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta. To masu sauraro, da fatan za ku yi mana afuwa ku tarbe mu a labaranmu na gaba.
Ga matsin tattalin arziki baya ga wasu ɗaiɗaikun cutuka da ke barazana ga lafiyar al'umma. A irin wannan yanayi ma iya cewa koya wasu daga cikin 'yan uwanmu mata ke kasancewa bayan sun samu kansu da lalurar yoyon fitsari wadda ke jawo musu tsangwama wani lokaci daga wasu ɗaiɗaikun mutane. Kar mu manta cewa dukkanin mata da ke fama da wannan larura ta yoyon fitsari ya cancanci al'umma su ba su kulawa ta musamman ko sa samu sukunin gudanar da rayuwarsu cikin walwala kamar kowa. Duk da cewa wannan larura Allah ne ke jarabtar su da ita, ba wai dan baya son su ba, sai dai kaddarar su kawai da ta zo a haka. Ko da na zanta da wasu daga cikin masu wannan larura, sun bayyana halin da suka kasance bayan tsintar kansu a cikin wannan yanayi.
Lokacin da na samu larura, sannan lokacin haihuwar farko ce, muka je asibiti aka ce lokacin haihuwa na bai yi ba, aka sake dawo da ni gida, muka sake komawa, a saka kuma dawo da ni. Daga nan na haihu a da na kwana na shida. Dukkan wanda ya samu wannan cuta, in dai ya dangana da Allah, Allah zai ba shi lafiya.
Ni dai an haife ni lafiya ta ƙalau, amma an yi suna na sai aka kalli ina ba haya ta inda kowa yake al'ada, inda kowa yake ba haya nawa a rufe yake. Iyayena da suka ga wannan matsalan suka faɗa neman magani da taimako.
Aka bani tablet guda biyu na sha, da ba ma yau a bakina aka bani ruwa na kora. Suna duba ni suka ce wannan da alama za ta iya yin jijjiga. Suka ce ba za su iya ba, mu tafi asibitin Rano.
Wannan ne yasa gidauniyar da ke kula da masu yoyon fitsari ta ƙasa ta yunƙura domin ganin ta share waɗannan mata hawayensu ta hanyar gudanar da aiki kyauta ga masu wannan larura. Malam Baba Musa shine shugaban gidauniyar, ga abin da yake cewa.
Duk lokacin da za mu yi aiki muka sana a rediyo cewa su fito za a yi musu aiki kyauta, za ka ga waɗanda aka taɓa, waɗanda suka san wannan gidauniya kuma suka taɓa zuwa suka ci gajiyar aiki kyauta ɗin, za su yi ƙoƙarin tallafa waɗanda suka sani a garuruwansu ta wajen fito da su, su kawo su a yi musu aiki kyauta. Ba wai a nan Kano ba, a duk faɗin jihohin da muke zagaya muna aiki kyauta ɗin. Sannan akwai kyakkyawar fahimta tsakaninmu da su ta wajen zaunawa da su, mu fahimtar da su, mu ba su horo, su koma garuruwansu su ilmantar da mata da maza akan hanyoyin da za a bi a kaucewa kamuwa da lalurar yoyon fitsari.
A nata ɓangaren, Hajiya Hauwa Muhammad Bello, daraktar kula da sashen mata masu larurar yoyon fitsari a ma'aikatar mata da ke nan Kano, ta ce suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun tallafa wa wannan gidauniya ta hanyar kula da waɗannan masu larura duk sanda aka yi musu aiki.
Idan aka kawo su nan daga asibiti, za a ba su sati 2 za su koma asibiti. Wasu robar da ake sa musu in bayan an musu aiki za ta faɗa a nan. Muna da clinic, muna da nurse mu ma. So akwai ɗan lalurar da bata gagare mu ba a nan clinic ɗinmu, za mu iya tackling ɗinta. So idan ta gagare mu, za mu tura su asibitin Murtala. To idan suka yi sati 2 nan za su koma asibiti. Idan waɗanda za a cire roba ne, za a cire musu roba su, waɗanda roba su ta faɗi za a daɗa duba su, za su ba su iya satuttukan da za su ba su na su koma asibiti a kuma duba su. But za su dawo nan su zauna for rehabilitation, ba gidajensu za su koma ba. Za su dawo nan su zauna for rehabilitation iya weeks ɗin da aka ba su a gidan, ƙarƙari su 8 weeks.
To sai dai ba cinya ba kafar baya, domin wannan gidauniya ta koka bisa yadda gwamnatin jihar Kano ke nuna halin ko in kula akan wannan yunkuri nasu, duk da cewa ta yi musu alƙawarurruka da dama a baya.
Ba za mu fasa zuwa mu ci gaba da taimaka masu mata masu yoyon fitsari a jihar Kano ba. Muna sa rai mai girma gwamna, insha Allahu za a cika wannan alƙawari kamar yadda aka yi alƙawari. Mun ka kula yanzu wannan motar da aka ba mu Hilux, ma'aikatan mata ta jihar Jigawa, kwamishiniya da kanta ta ɗauka ta ba mu mota. To kuma sai muka ga jihar da muke, a nan muka kafa ƙungiya, a nan mun yi wa mata sun fi sama da 10,000 aiki kyauta. Mun koya wa mata saboda 10,000 sana'o'i daban-daban kyauta a wannan jihar.
Daga ƙarshe shugaban wannan gidauniya Baba Musa ya yi kira ga gwamnati da ta dubi Allah ta ba da gudunmawa wajen tallafawa mata masu irin wannan larura, domin a cewarsa aikin ya fi ƙarfin su haɗa taro da sisi. Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batra, Nasara Radio.
Tun gaida Ibrahim da wannan rahoto. Kuma mai sauraro, iyakan labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar mahimman kanunsu. Tun farkon shirin kun ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ƙalubalanci tsohon gwamnan Legas kuma ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu domin su gudanar da muhawarar talabijin na sa'a guda kan batutuwan da suka shafi ƙasa. Rundunar sojin Najeriya da ta ƙasar Turkiyya sun bayyana aniyarsu ta yin aiki tare wajen yaƙi da ta'addanci da ƙasashen biyu ke fuskanta. Da ƙetare kun ji cewa Amurka ta yi tur da harin makamai masu linzami da Rasha ta afkawa tashar ruwan Odessa na ƙasar Ukraine. Madadin sashen labarai da lamarin yau da kullum na Nasara Rediyo bisa jagorancin Habib Salim, Muhammad Wasu Kawun mai gari ya sarrafa na'ura, injiniya Yakubu Umar Ibrahim ya sada da ku ta kafar mu ta Facebook. Sunana Jabir Alɗan Abba nake cewa kasance da mu da ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, za mu dawo da wasu sabbin labaran haɗi da rahotanni. A huta lafiya.